Yanzu buƙatar mutum sai ya je ya juyo ta da Larabci shine ai tunda malamai suka sauƙaƙa ɗin na malam, ka sauƙaƙa wa mutane. Shi addini duk inda ba a matsa ba kakka matsa, inda aka matsa kuma ka matsa. Akwai gurin da yake a haka yake da zafinsa, to ka faɗe shi da zafinsa. Akwai gurin da yake da sanyinsa, to ka faɗe shi da sanyinsa. Akwai inda malamai suka yi saɓani, ba mai nassi, to sai ka bar shi a buɗe. Allah cikin rahamarsa ya san yare 6,000 ne da maitan da uku a duniya, kuma duk shi ya samar da su. Wa min ayati khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wannan bincike ina ga muku, binciken da masana harshen duniya suka yi a yanzu dai, ko akwai wasu ba a gano su ba, amma yanzu ana da harshe 6,000, 6,000 da maitan, da maitan shine 200 ko da ina jin takwas ne dan kan na manta, 6,208 yawan yaren da ake a duniya. Kuma duk waɗannan an ce su zo su shiga musulunci, sai aka ce kuma duk sai sun koma Larabawa a cikin komai. Ba zai yi ba. Dole a ƙyale Allah a gaya masa abubuwa da yawa. Sai ka je kana dawafi malam, ka ji wani da cana yake gaya Allah, ya cana, ya cana, ya kuka. Wani ka ji yayi Indiya, yayi Indiya, yayi kuka. Allah duk ya ji me suke cewa. Karawa kalla, duk ya ji me suke cewa. Saboda haka gurin da ba a matsa ba, to kac a ce sai an matsa. Amma da za a koya da Larabcin yafi, saboda Larabci yare ne mai albarka, tunda an saukar da Qur'ani da shi, yaren manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.